الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabarin sharrin kawunanmu. Kuma ba haka, mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata a masa biyayya da gaskiya face Allah. Muka tabbatar annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzansa ne, sai da aminci Allah mai dimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiye halitta. Kuma ba haka, jama'a masu kallonmu, barkanmu da haduwa akan wanga shirinmu, sabon shiri mai suna Ƙarshen Duniya. Ƙarshen duniya abu ne da ya kamata duk musulmi ko duk mumini ko duk mai rayuwa ya mai da hankali zuwa gare sa. Abu ne da ya kamata mutum ka lura da shi, domin saboda a lokacin da kace da'awan cewa kai mu'mini ne ko kai musulmi ne, imaninka da kace takama da shi, imaninka da kace da'awa da shi, ba za ka iya ka tabbatar da shi yadda ya kamata, yadda Allah ya so, yadda Allah ke son sa, face ka mai da hankali akan ƙarshen duniya, face ka tabbatar da wannan kai imani da shi. Domin saboda ƙarshen duniya yana daga cikin rukunai na imani da ya kamata mutum ka yi imani da shi. Domin kana so imaninka ya cika, ya zama cikakken imani, dole sai ka yi imani cewa akwai wani rana da ake kiransa ƙarshen duniya, da duniyan nan zai kare, wani abu ba zai saura a duniya ba. Ka yadda da wannan, domin saboda da shi imaninka zai cika. Don saboda akwai ayoyi da dama da suka tabbatar muna da wannan, kamar yadda aka samu aya a cikin Alkur'ani cikin Surat Al-Baqara, Allah ya ce muna: walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Allah madaukacin sarki ya ce: walakinnal birra man amana billah. Lalle cewa Allah ya ce biyayyan Allah, yi ma Allah ibada, bauta, shine man amana billah, shine wanda ya yi imani da Allah. In kana so a ce ka bautata ma Allah yadda ya kamata, kai mai imani ne ko kai mai bauta ne, kai mai nagarta ne, ya kamata ka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ka yi imani da war ranar da ake kiransa ranar ƙarshe da ba war rana bayansa. Kaga wannan ya tabbatar muna cewa dole kai musulmi ka kudurta wannan, ka yadda da shi, ka tabbatar da shi cewa yana daga cikin rukunai na imani, don saboda imaninka ya zaunu ya zama imani na tsantsa. Balma in baka yadda da wannan, ka kafirce ga wannan, baka yadda da shi ba, yakan iya fidda kai akan sifa ta imani, bal yakan iya fidda kai akan hanya ta falci ta musulunci. Kamar yadda aka samu aya a cikin Alkur'ani da Allah ya ce: wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Allah madaukacin sarki yana cewa duk wanda ya kafirce ma Allah, wanda ya butulce ma Allah, wanda bai imani da Allah, sa'an nan me shi bai imani da mala'ikun Allah ba, me shi bai imani da manzannin Allah ba. Domin dole ne kai musulmi a kanka kai imani da duk manzo tun farkon manzanni gaba ɗaya, tun farkon manzanni har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce shine ainihin ƙarshen annabawa. Kai imani da wannan annabawa, sha Allah ya ce wal yawmil akhir, An Allah ya ce wanda ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma littattafan Allah da mala'ikunsa da kuma manzoninsa, wal yawmil akhir, mai shi bai yadda cewa akwai ranar da ake kiransa ranar ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida. Me shi yayi bata, bata mai nisa. Wannan bata ne, ba wani batan da ya kai mutum ka yi tunanin cewa in ka mutu ya kare kenan, ba ta da mutane, ba wani lissafi, ba wani hisabi. Magana ne. Wannan fikira fikira ne na arna. Arna su ce wannan tunani. Musulmi ba naka tunani ba ne. In wannan tunani yana a hankalinka, ya kamata ka fidda shi, domin ba shi kan tafalci na musulunci, ba shi akan addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bal ma an samu hadisi ya tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin nan da Imam al-Bukhari ya rawaito, a yayin da wani ya zo wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaye sa game da imani, yana so ya gane in aka ce imani me ake nufi da imani, don ya iya ya gane cewa yana tare da imani, ko ku don ya iya tabbatar da imanin sa yadda ya kamata. To ka ji jawabin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya basa. A yayin da Abu Hurairah ce ba da labari, ya ce wata rana annabi ya fito musu, da annabi ya fito shega wani mutum ya zo wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Rasulallah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mal iman? Annabi bani labari, annabi yi min bayani, annabi yi min bayani, annabi nuna min menene imani. Ina son in gane imani, mai a imani don yin imani da Allah, ko ina son gane imani don in san cewa ina da imani ko ba da imani. Lokacin ka ji jawabin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba wannan mutum. Sha'annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masa al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thil akhir. Ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce imani shine kai imani da Allah, ka yadda da Allah, kai imani da Allah, sa'annan kai imani da mala'iku. Akwai halittun da Allah ya halicce su mala'iku, kai imani kamar suna nan. Sa'annan kuma bayan haka kai imani da duk littattafan da Allah ya sauko. Ba Alkur'ani kawai ne littafin da Allah ya sauko ba, akwai littattafai da dama, su Suhufi Ibrahim, ga su Attaura, Injila da makamanci haka. Dukkan wayannan littattafai za ka yi imani kamar suna nan, maganganun Allah ne. Allah ne ya aiko manzanninsa da wayan ga littattafai. Bayan ka yi imani da wannan, sha annabi ce ma wanga balarabe wa rusulihi, da manzannai kuma ba bambanci tsakanin manzannai, za ka yi imani da su duka. Lokacin sha annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa tu'mina bil ba'thil akhir, kai imani da tayarwa na ƙarshe. Akwai wani rana da ake kiran ranar ƙarshe da ba wani rana bayansa. Kai imani kamar wanga rana na nan, kuma rana ne da za a yi wa bayi hukunci, kowa ya karbi nasa sakamakon abin da ya aikata. To kaga wannan ya karantar da mu cewa kamar in kana son ka samu sifa ta imani, imaninka ya zaunu, dole sai ka yarda da irin wayan nan. Ka yarda da wannan, shi zai tabbatar maka, ka yarda da wannan, shi zai tabbatar maka cewa kamar kana tare da imani, imaninka ya tsayu. Bayan ka yi wannan, ka yarda da wannan, ya kamata kuma ka kudurta a zuci wani abu, shine me? Annaha haqqun la kadhib. Ka tabbatar cewa ranar ƙarshe, ranar ƙiyama, ko ƙarshen duniya gaskiya ne, ba ƙarya a ciki, ba wani kwankwanto, ba wani shakka a ciki, abu ne da ya ce nan. Bal annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Qurayshawa sun taba zuwa wurinsa, suka zo suka masa tambaya, suka yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaya game da wannan rana. Da suka zo wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tambayansa ya ba su labari, ya yi musu bayani game da ranar ƙarshe, game da tashin kiyama. Lokacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aya ya sauko, Allah ya saukar da aya yana gwada sifan Ainihin wayan ga mutanen da yana gwada sifan koko yana ba da labari wayan ga mutanen da suka zo suna tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce muna cikin suratu Yunus: wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. Allah madaukacin sarki ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: wa yastanbi'unak, suna neman labari a wurinka, suna neman bayani a wurinka, suna neman kai musu bayani game da sha'anin ranar ƙarshe koko game da ƙarshen duniya. To she Allah ya ce ma annabi Muhammad: kul, ba su labari cewa wannan ƙarshen duniya la haqqun, gaskiya ne, babu wani kwanto a ciki. La haqqun, gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, bugu da kari kuma ku ba kasassu ba ne a gaba Allah. Ba za ku kasa ma Allah. Rana Allah zai kama ku ya saka ma kowa da abin da ya aikata. Rana ne da kenan da ba wani dauda a ciki, babu wani ƙarya a ciki. Innahu la haqq, gaskiya ne da ba wani kunkunto a cikin wannan rana. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ba ku zama kasassu ba. Allah zai hukunta kowa irin hukuncin da ya dace da shi, domin Allah shi zai saka ma kowa da irin abin da ya aikata. Domin rashin imani da wannan kafirci ne, ko kunkunto a cikin wannan yakan fidda mutum akan hanyar musulmai, domin arna su ne ba su yadda da wannan ba. Allah madaukacin sarki ya ba mu labari a cikin Alkur'ani ya ce: wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib la ya'zubu anhu mithqala habatin fis samawati wala fil ard wala asghar min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Allah madaukacin sarki ya ce: wa qala alladhina kafaru, kaga wayannan da suka kafirce ma Allah, arna da ba su yi imani ba, suna cewa la ta'tina sa'a, ai kiyaman ba zai zo ba, kiyaman ba zai zo muna, a bar al'amarin kiyama ba gaskiya ba ne. Wannan tunani ne na arna, wannan shine fikira na arna. Musulmi kai ba naka ba ne. In kana da tunanin cewa in an mutu shi ce ne ya kare, ya kamata ka fidda shi a hankalinka, ba naka ba ne. Suna cewa la ta'tina sa'a, ba za a yi kiyama ba, kiyama ba zai zo ba. Sha Allah ya ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su labari abin da suke fari ba haka nan ba ne. Allah zai kawo su a ranar tashin kiyama, Allah zai tada su, zai tada su. Wannan sarkin nan da komai bai ɓoye masa ba, komin kankancin abu, ko da ma ya zama kankani kaman zarre, ƙarancin ainihin misqala zarratin ne a cikin sammai guda bakwai ko kasai guda bakwai, face Allah ko abin da ke da karanci da haka, face Allah ya kawo duka a ranar tashin kiyama. Dukkansu suna cikin littafi da Allah ya zana ya aje. To kaga wannan ya karantar da mu cewa mutum ka yadda cewa akwai kiyama ba kariya ba ne. In kana da wannan fikira, kasancewa wannan tunani tunanin arna ne, su ce wannan tunani, su ce sa wannan tsammani cewa ba za a tayar ba, ba za a yi hukunci ba. Yasa Allah ya ce muna cikin Alkur'ani: za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah madaukacin sarki ya ce za'ama alladhina kafaru, arna wayanda ba su yi imani da Allah ba, wayanda ba su yarda da Allah ba, suna tunani cewa ba za a tada su ba, lan yub'athu, ba za a tada su ba, ba za a taba tada su ba, ba zai yiwa ba. Sai Allah ya ce qul bala wa rabbi, ce musu su bar abin da suke faɗi, la tub'athunna, za a tada su A ranar tashin kiyama. Thumma latunabba'unna, sa'annan kuma a ba su labari kuma abinda suka aikata. Duk komai da mutum yayi tun farkon sa har ƙarshe, mutum za ya gane sa karara. Mutum za ka gani, in alheri ne ka aikata za ka gani da idanunka, in mugu ne za ka gani, ba abin da ya ɓoye ma Allah. Ya ce wa zalika ala Allah yasir. Wannan wani abu ne kaɗan abun Allah, ba wani abu bane, bai taka karya ya karya a gaba Allah ba. Allah ya sa mu dace. Muna ga anan za mu saya, lokaci yayi. Hada wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا الله يا الله يا الله يا الله.